Iyalanka in suka saka a gaba, wancan ta je wajen wancan bokan, wannan ta bugo ka ta wajen wannan bokan, ka kasa gane kan gidan, ya azumi ka hada su da Allah. Ka san mata yanzu sai da addu'a. Ina faɗa wannan magana, wasu maza suna ganin kaman wani abin nan ne. Na rantse da Allah, yanzu matan yanzu ka dinga addu'a, ka dinga azumi, kai sujada, ka dinga sa su Allah ya isar maka da sharrin su. Dan da daman su imanin su a baki yake. Yawa, wancan ta je wajen wancan mai Allah sha din, an murgino kanka, wancan ta je wajen wancan, tana jin labarin zaka yi aure, ta kama yawo kenan. Wannan bokan, wannan malamin tsubbun, ba ta can ba ta nan. Allah ya sawaki. Yawa, ko ka san sha'awaza da harkan tsafe-tsafen nan yayi yawa malam a tsakanin mata? Ko sati 3 bai kai ba, wata bayar Allah aka kawo ta daga wasu jiha daga cikin jihohi ta nan, aka kawo ta, mace da bata da lafiya, ta makance. A shago suka zo suka same ni. Wato malam, abun mamaki baya karewa a duniyar nan. Ka san me ya faru? Mijinta ne ya aure, mai kuɗi ne. Wata shi'uma cikin ƙawaye ta bata shawara kan cewa karki tsaya, ki tsaya akan kafanki. Ta je ta suka zo ta wani yanki ta nan gaba da Jos kaɗan, suka tafi wajen wani boka, suka je suka karɓo wani matsafi ma zaka ce wannan, wannan matsafi ne. Akan koda amaryan tunda ya matsa sai yayi auren, to amaryan koda ta shigo kawai ba da ta iya amfana da kanta ba. Ita fa matan da aka kawo ta ita take fara. Shikenan suka je wajen boka suka karɓo abubuwa, aka je aka ce mata ta je ta wai ta je ta bisina a bayan gidansu. To ta zo wajen tono da bisina wannan kayan tsafin, sai ta yi mene? Sai ta yi kuskure, sai abin tsafin ya fashe a hannunta. Da ya fashe shine sai ta makance. Wani hawa wani gangare, an yi rukuya, an yi wane ne a banza. To sai wani bawan Allah yana nan a garin, akwai ɗansa da kwanakin baya jinya irin haka na al'ainu haka maita. To ne jinya wa yaron, Allah madaukakin sarki ya sa yaron sai ya warke. To sai ya ba su namba na, sai suka kira ni. Ya kira ni ya mun bayani, na ce, ya ce gashi lokaci guda ta makance. Ya ce to ya ba ta waya, wallahi da abin da ta yi wa Allah. Akwai abin da idan ka ji ka bincika, akwai abin da mutum ya shaƙo. Na sun ce a rashin lafiya ne, na ce a bincika ne, akwai wani abu. Dare ɗaya dai mutum na zaune ya makance, hankalinta ya tashi. Ce meye abin da zaki iya tuna wanda kika yi wa Allah? Bayanai suka fita da farko, na rabu da su. Ƙarshe dai suka tattaro ta akan cewa a ba su magani, shi ba ba da magani ba sai na san me ta yi wa Allah tukunna. A to mutum zai je ya fusata Allah malam, ya tsokani Allah kawai, kai kana zaune kawai zai ce ka bashi magani. Ka san me je wa Allah? Alal aqalli yayi tuba tukunna, tuba ta watan nasuha. Nace ba dan ba su magani ba sai ta faɗi me ta yi wa Allah, ta nemi kusanci zuwa ga Allah tukunna. Yawa, shine suka mun bayani ga abubuwan, wallahi bata taba zuwa gidan wani matsafi ba ne, gidan wani boka, waye waye suka je, waye waye waye. Nace da wadan bayar ba. To haka dai aka yi ta hawa da sauka haka. Akwai wani yayanta yana da awa hakan nan, suka hada ni da shi ya mun magana aka ce wallahi kuskure ne, kuma alamu na gwada cewa ta wahala ta yi waye waye. Wallahi da na ne wallahi ba zan ba da maganin ba, su je su nema wani waje. Yawa, to suka ɗauko ta dai ƙarshe har garin nan suka zo. Na mata nasiha sosai, na ja mata kunne. Yawa, ba ta gani wallahi. Na ce mata to duk maganin da za a baki a duniyar nan, na rantse da Allah, idan baki nemi Allah madaukakin sarki ya yafe miki, kin yi tuba ta watan nasu ba, wallahi tallahi zaki ga ƙarshen ki. Yawa, to shine fa ta wahala, ga ido nan amma ba a gani. Yawa, banda irin yamutsi da take ji a cikin kayinta, yadda abubuwa suke yawo a cikin kanta da cikin kwakwalwanta, ihu kawai take ji, irin asalin ihu irin na mene, irin na jinnu. Zo aka mata ruƙuya, ka bata magani. Na ce mata to tunda Allah madaukakin sarki ya sa kuna da hali, na ce fa kin tsokani Allah. Yawa, ta yayyuwa baiwar Allah da za a kawo baki sani ba, hala mutumiyar kirki ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gwada miki aya. Shi yasa mata su riƙe Allah, su riƙe Allah, su saki wayannan malaman tsubu. Wallahi ka sa abun mamaki, ta je ta tayi maganin. Na ce mata kuka samu dama ki tafi umra, ki je umra, ki je kiki tsaya jikin ɗakin Ka'aba, ki roki Allah madaukakin sarki, kin fusata shi, Allah ya yafe miki.
Yi maganin kwana 4 na jin 5, bizan ta ya fito, ta kama hanya. Tana jirgi idanun ta ya buɗe. Bata ma ƙarasa Saudiyan ba. Wannan abu fa ina gaya maka ya faru wallahi ko sati 3 bai kai ba malam. Ko wata bai kai ba. Saboda yadda mata suka dukufa zuwa ga wane, zuwa ga matsafa a yanzu da malaman tsubbu. Yawa. Shine. Ta je ta tafi. Ta je ta yi aikin, ta yi umura, na ce mata to ki kiyaye kanki. Ke da malamin tsubbu ku yi haka. Yawa. Idan kuma kin ki to kamun gaba Allah na nufin ki da alkhairi ne ma. Wallahi kamun gaba ba zai miki daɗi ba. To wallahi maza yau, maza babban wiƙaya da zaka yi wa kanka shine, na rantsi da Allah ka dukufa, ka daina cin haramun. In kana so tsafi da tsubbu idan an yi Allah madaukakin sarki ya baka kariya, neman ka ya zama halal kake nema. Dan in kana cin haramun abu ne mafi sauƙi in an maka tsafi ko an jefe ka sihiri ya kama ka. Ka guji cin haramun. Ka daina cin haramun. Ka dage da addu'a duk lokacin da kai sallar nafila ka roki Allah ya raba ka da sharrin matan wannan zamanin. Matan wannan zamanin da kake kallo, Allah madaukakin sarki ya raba ka da sharrin su. Yawa. Abu na gaba, yawa, ka dinga nusantar da matanka, ka dinga gwada mata Allah da sharrin mene, da sharrin tsafe-tsafe. Kuma ka dinga lura su wane ne wanda suke mu'amala da matanka. Duk lokacin da kaga ta yi sabon kawa, ka dinga sa idanu.
Sosai kuwa.
Yawa. In ba ka ba na rantse da Allah kana zaune za a zuwa juya ma ƙwaƙwalwa.
Zaka ana cewa anguwa ai wannan ta fi kowa ƙawaye. To wallahi ba na
Eh, ba a'a, ai dama ai.
eh ta fi kowa ƙawaye.
Shine.
Wancan ƙawarta ne, wannan ƙawarta ne, wannan ma ƙawarta ne.
To kai taka tsantsan. Yawa.
Gidan wane ba a shiga.
Shine.
Eh.
Eh, gidan wani ba a shiga, to ai mu da musamman mu kai mu riga mun yi kaurin suna ai. Yawa, ni dai duk anguwan da na zauna ba a shiga gidana.
Eh, haka ne.
A ba na yadda ko ta kwashi kwaraf ta shiga min gida. A'a. Yawa. Yawa. Manzo Allah ya faɗa la tasaba illa mu'mina. Ba a abokantaka, ba a kamance sai da mumini. Yawa. Sai na tantance idan na yi iyanawa kai ma kai iyanaka. Mata ne ka ajiye su, ka musu nasiha, ka ce musu ku ji tsoron Allah. Duk wanda za ku yi kawance da ita, ku duba ku ga wane ne. Ka fita ka tafi neman ka, ta zo ta ha'ince ka ita da Allah. Ya rage nata. Ko ba gaskiya ba malam? Kai dai kai iya naka ai. Yawa. Kai iya naka. Ko ba za ka saka mace a mene aljihu ka dinga yawo da ita ba. Ba zai yiwu ba. Amma in kai iya naka sai ka bar wa Allah. Yawa. Ka mata gargaɗi karki kawance sai da mutumiyar kirki, ta je ta kama wata mutumiyar banza, ya rage nata. Yawa. Kai dai ka iya naka. Amma da ne yadda da shi shine ba daidai ba ne ka bar mace sakaka abin da ta ga dama shi za ta yi. Yawa. Saboda Allah zai tambaye ka akan wannan. Yawa. Allah zai tambaye ka akan wannan. Shine. Kuma wajibi ne namiji ya sanya tsari da abin nan a gidansa. Yawa. Ba zai yi ka ƙyale kowace kwashi kwarab kowace tarkace ta dinga ma shiga ma gida ba. A'a. A'a. Wannan ba tsari ba ne ba. Yawa. Yawa. Saboda haka shi yasa kaga mu ai ko anguwan da mun riga mun yi kaurin suna mu.
A sosai.
Yawa, ba ma ai gidan su malam ba a shiga, ba a kaza kaza. A'a, ba hana ki shiga muka yi ba. A'a, cewa muka yi ki shiga da dalili.
Gaskiya ne. Me ya kai?
Yawa. Zumunci baka hana mata zumunci a tsakaninsu. Amma kullum kina gidan wane, kullum riɗi riɗi kin shiga gidan wane, munafunci yake kai ki.
Gaskiya ne.
Munafunci ne. Me yasa ba za ki zauna a gidanki ba? Wa karna fi buyutikunna wala tabarraja tabarrujal jahiliyatul ula. Shi yasa ni na faɗa na cire saikula. Ni dai ban umurci mata na ta shiga gidan kowa kullum ba. Idan ka ga ko mata ne take shiga gidanka ta hargitsa maka gida, ni nace wallahi ka feto ta waje. Ka hukunta ta, ka feto ta waje, dan ban aike ta ba. Kuma wallahi na rantse da Allah duk matan da ta je ta shiga wani gida ta hada makirci hatta kai ma aka hukunta ta, ni ba ruwana. Ko ina aka kai ki ba zan je ba. Su ma sun sani, wallahi ba zan je ba. Ban zuwa. Duk lokacin da kika je kika hada wani makirci ko gulma wanda ba da yawuna ba, ban aike ki ba, mata tana zaune a gidanta kika je kika hada mata wani abu, to ba da yawuna ba, kuma ya kare akan ki. To kaga maza, in matanka da ka ja mata layi akan wannan, ta je ta shako daidai abin da za ta iya shakansa a cikinta. Shine. Yawa, ta san abin da akwai abin da in ta kwaso to ya kare akan ta. Yawa. Ya kare akan ta. Dan ban ga amfanin yawon munafunci da mata suke yi ba. Me ba za ki zauna a gidanki ba? Ina musu tambaya nan, nakan ce musu wai dan Allah yawon da kuke yi, ita wanda kika je gidanta in ita ma ta fita to wajen wa za je? Mace wai ba za ta iya zama a gidanta ba. Idan kika fita Kin kama hanya ke kin je yawo, wancan mata je yawo. To gidan wa za a je kenan? Kowa ta fita. Gidan wa za a je? Gidan wa za a je? Yawa. Daba fa, daba a anguwan nan da yaya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu daban nan ya watse. Ka san daban nan malam sai da muka yi magana shari'a commission tukunna akan cewa idan har aka kama wata, yawa, duk wacce aka kama ta mijinta ya je belin ta 5,000.
Yanzu ma suna sake updating malam.
Yawa, shine suka zo suna ta zage zagen su na cewa in za ku yi zagi kada kowa ta zagi mijinta, ni na ara na yafa.
Wai malam, ba kai da kake nasiha kai ba ma, ai waɗanda suke kusan kama sai da shafe su wannan problem.
To
Wallahi da shafe su. Cewa suke ɗaukan zance kana fitowa daga gida ka ja kunnen ka wallahi.
ni ban ga amfanin yawon da suke ba malam. Allah ya sauke. To wallahi mata malam, matan yanzu Allah dai ya shiryar da su kawai malam.
Zai iya mana. Shi ne kawai.
Allah ya talla, Allah ya shiryar da su kawai. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. To saboda haka matan yau malam suna bukatan addu'a, suke buƙata ka dinga addu'a Allah ya kare ka. Wallahi in ba addu'a ba ba abin da zai fitar da kai malam. Yawa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Saboda haka in fitina ta yawa cikin iyalanka, to mene ya kamata ka yi? Sadaka, azumi. Kaga ita wancan ta ga aya ai.
A ta gani.
A yawa, to kaga tunda ta ga aya magana ya kare. Na'am.
Wani kafin fitinan ma mutum ya zo malam ya kwabarin kansa da abubuwa.
Na'am. Sosai. A to ai ka san akwai mazajen da fa suna iya bakin yin su malam.
Akwai gaskiya?
Wallahi akwai jarabawa na mata, akwai macen da Allah ya jarabce ka da ita ne ba inda ka iya sai dai kai haƙuri kawai. Amma kuma hakan ba zai sa ka sake ba. Za ka yi iyayenka. Za ka yi iyayenka. In kai iya naka ka bar wa Allah. In kai iya naka ka ja mata kunne, ka mata nasiha, ka fita ta ha'ince ka ya rage nata. Za ta je ta tsaya gaban Allah. Yawa. Shi yasa nake gaya musu a nan mun yi lecture nake cewa to masalan yanzu kuna tsammanin haka kawai ki je ki miji ya hana ki abu ki je ki yi. Ya hana ki ki yi. Kawai ke kin zo he kin kama na kuda ki ce a yafe miki da Allah baban Awwal dan Allah baban Abba a yafe min abin da na yi. Allah zai yafe abin da aka baki umarni kika karya shi. Ha baya cikin yafiyan da za a yi miki wannan sai an yi kisasi. Yawa. Allah ya sawake. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar mana da matan mu mala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fitnatul rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi, fitnan mutum, hadisin Huzaifa bin Yaman, jaraba da Allah zai maka akan dukiyarka da kuma makwabcinka, tukaffiru has-salatu, sallah tana gafarta ta, wasiyamu da azumi, was sadaka da sadaka, duka wannan ana samun gafara akai da ikon Allah. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ar-Rayyan lisaimin, kofan da masu azumi suke shiga shine Ar-Rayyan. An Sa'al bin Sa'id bin Sa'ad radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam kare ya ce inna fil jannati baban, a cikin aljanna ko wata ƙofa, yuqalu laha Rayyan, ana ce mata Rayyan, yadkhulu minha as-sa'imun, masu azumi suna shiga mal kiyama ranar alkiyama, la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum, babu wani wanda ke shiga in ba su ba. Fa idza dakhalu ughliq, idan suka shiga sai a rufe ta, falam yadkhulu minhu ahad, babu wani wanda zai sake shiga kuma. Fa iza dakhala akhiruhum ughliq, idan wato ainihin na ƙarshen su ya shiga za a rufe. Wa man dakhala shariba, dukkanin wanda ya wato ainihin shiga gidan wannan aljanna, to babu shakka akwai ruwa da kuma tafki a cikin ta wanda wa man shariba lam yazma abada, duk wanda ya sha wannan ruwa ba zai sake yin wato ainihin ishi ba har abada. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin da Imam Ibn Khuzaima. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu tsaya a nan, in mun zo za mu tashi fadlu shahri Ramadan, falalan watan Ramadan insha Allah ta'ala. In mun zo karatun da za mu tashi akai kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Akwai mai tambaya a gurguje? Naga lokaci ya ja. Na'am. To ina ga sai mu dakata ka insha Allah. Za mu bari zuwa sati na gaba za mu daura. Idan azumin ya kusanto za mu mai da karatun sai zamo continuously kusan kullum domin mu riski littafin insha Allah ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.